Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu liqaumin ya'lamun. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. A ita ce ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 23 ga wata na Rajab, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, wacce ta daidai da 23 ga wata na Januwari, shi ma miladiyar haihuwa Annabi Isa 2025. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Rana irin ita yau, sati da ya wuce ba a ji karatu ba, to insha Allah mun yi tafiya ne. Da fatan kowa dai yana cikin ƙoshin lafiya. A muna kowa fatan alheri. A ci gaba da karatuttukanmu da muke kawowa a wannan makaranta mai suna Suraju Umar TV, muna kawo karatuttuka na abin da ya shafi ilimi na taurari, ilimin falak da kuma ilimin hisabi, har da fassarar mafarki, da kuma abin da ya shafi magunguna da sauyi da itatuwa, da duk abin da zai taimaki mutane, ba don komai ba domin kowa ya taimaki kansa da kansa. A wancan karatu da ya wuce mun fara karatu na abin da ya shafi ɗali'i, tafiyar ɗali'i. Ya za ka gane ɗali'i? Wannan shine wanne yake mafarin aiki. Ɗali'i mafarin aiki. Kowanne abu ɗali'i shine nan, ba abin da bai da ɗali'i. Hatana duniya ita ma kanta tana da ɗali'i. Sannan ana me ɗali'i a taƙaice? Zuwan wani abu, lokacin da mutum ya zo wani abu ko kuma wani abu ya faru, wannan abun shine ɗali'i. Ya yake in Allah da in hali yayi za mu ci gaba da inda muka tsaya. Amma yau ba karatun ɗali'i za mu fara ba tukunna. Akwai wani karatu mai mahimmanci wa mutane. A wasu iskokai ne wanda suke dalilinsu suke lalata mutane aiki. Idan mutum yana ya zo na zai roƙon Allah, za a baka wurdi ko a baka magani ka sha, ka ga abin bai maka ba, ko kuma a baka za ka zo ka yi rubutun sha, ko za ka rubuta laya ko hatimi, ko kuma za ka yi rubutun sha, ko kuma za ka yi addu'a, ko za ka yi hayaƙi, ko za ka yi wani abu ne na ibada. To insha Allahu akwai shiɗanu da suke a wannan waje. Za mu bayani dalla, kuma za mu kawo magani wanda mutum zai aikata da izinin Allah. Su ne ake cewa sarfu ummarul makan, ma'ana wasu shaɗanu ne, wasu bayan Allah ne, shaɗanu ne wanda suke zaune a duk wajen da ka sani, duk wajen da ɗan adam zai zauna yi wani abu, to su ma suna nan wajen. A gobe Juma'a 24 ga wata na Rajab, tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu a kan daraja ta 16, kuma yana cikin manzilar Baɗin Hut. Sannan kuma Mushtari shi kuma zai fito a cikin burjin Jauza'u daraja 11, sannan kuma yana cikin manzilar a Hana'a. Sannan Murika ita kuma tana cikin burjin Surɗan daraja 23, tana cikin manzilar Ɗarfa. Sannan a Shamsu, rana kenan, a gobe tana cikin burjin Dalu daraja 4, tana cikin manzilar Sadi Sa'ud. Sannan Zuhara a gobe tana cikin burjin Hutu daraja 21, sannan kuma tana cikin ita ma manzilar Baɗin Hut. Sannan Udarid a gobe yana cikin burjin Jadayu a kan daraja 24, sannan kuma yana cikin manzilar Bula'a. Sannan Kamar, wata kenan, a gobe yana cikin Ƙausu da daraja 2, sannan kuma yana cikin manzilar Shaula. Wannan su ne halin da taurari suke za su tsinci kansu a gobe Juma'a. Da fatan kowane cikin ƙoshin lafiya. Za mu shiga karatunmu gadan-gadan. A karatun ɗali'i za mu zo da shi daga baya, amma wannan karatun ina da matuƙar muhimmanci wannan kowa ya shafa. Kowaye, in dai kai ne mace ko namiji, kowa wannan karatun da za mu yi ya shafe ka. Da haka ka saurara ka ji sosai. A da yawa za ka ji an ce shaiɗanu idan ka yi aiki sun lalata maka aiki, ka yi aiki sun lalata maka aiki da yawa da yawa.
Shaidanu suna zaune a ko'ina, suna zaune a nan, suna zaune a ko'ina da ka sani. Duk wani wajen ibada, masallaci ne, makabarta, makaranta, wajen da za ka zauna ka roƙon Allah, dole wannan shaidanu suna nan. Yasa ake cewa a ringa yin mifitahul amal, ma'ana mabuɗin aiki. Mabuɗin aiki ma'ana wani addu'a ne da za ka yi ko wani a baka mabuɗin. To abubuwan da yawa su ne wanda za ka yi, za a baka magani. In kaga an ba mutum magani, an ce ai wajen shan magani shaidanu ne suka lalata shi. To irin wannan shaidanin ne da ka zauna a wajen, kai kuma baka nemi tsari da su ba, baka kore su ba, dole abin zai iya lalacewa, kai kuma baka da tsayayyen dafa'i. In ka yi addu'a, kamata a ce Allah ya ce Allah ya sa buƙatar ta biya, an sa abin da ake so, amma sai ga kana ta yi, kana ta yi, kuma wataƙila da za a binkita jikinka za a ga ba sihiri ba ne a jikinka, ba wani ne yi maka sammu ba, kuma addu'a ka yi ta daidai a lokacin da ka daidai. To in aka yi haka sai ga an samu matsala. To idan ka haɗa komai da komai, ka san addu'a da ta dace da buƙatarka. Dama ana so a samu abubuwa da dama. Na farko, buƙatarka mecece, sannan ma'ana buƙatar taka sa'idiya ce ko nahisiya ce, sannan kuma wace rana ya kamata ka yi wannan addu'ar, sannan kuma wanne irin sunan Allah ya kamata, ko aya ko sunan Allah wani iri ya kamata ka yi akan wannan, duk ka san wannan. Sannan wanne lokacin ne ya kamata ka yi wannan roƙon Allah, ka san wannan. To in ka gama sanin wannan, to abu ɗaya da ya rage ka yi kuma, ya za a yi wannan shaidanu Allah zai taimaka da za ka kore su a wannan waje. Wani zai ce to ai Allah yana da damar ya karɓi addu'a ka ko da shaidan wane ne a wajen, ko wannan haka lissafi yake. Allah yana da dama, amma komai, kowanne abu yana da gwargwadonsa, kowanne abu yana yi ne da sababi, kowanne abu ina da sababi. Domin a yanzu ba za a yi ruwan sama ba, amma kuma Allah yana damar da za a yi ruwan sama, sai an yi hadari sannan a yi ruwan sama. Amma fa Allah yana da damar da za a yi ruwan sama. Wata yanzu rana ba zai yi ta ɗauke ba, amma Allah yana da damar da zai sa rana za ta ɗauke yanzu in ya ga dama. Yawa yanzu ba zai yi dare yanzu yanzu nan dare yayi ba, kuma Allah yana da damar da zai sa dare yanzu yanzu. Yanzu ba za ta yi kiyama ba, saboda lokacin ta bai ba, sai lokacin yayi, sai kaza sai kaza. To haka su ma wannan shaidanu dalilin su, tunda za ka san haka, shaidan dalilinsa zai iya lalata ma kasuwanci, zai iya haɗa tsakanin faɗa, tunda Allah ya faɗa ya ce a ma wato su shaidanu ana suna haɗa, suna raba, suna sa sihiri, sihiri yana raba tsakanin miji da mata, bainal mar'i wa zauji, suna lalata harkar kasuwanci, suna lalata aure, to kaga Allah fa ya gani, ya ga wannan duk abin da ke faruwa, amma kuma ya ba su dama domin su yi wannan abu. In ka nemi tsari, ka nemi tsari shikenan, in baka nemi tsari ba kuma shikenan. Domin kai ka yarda da cewa shedan yana lalata harkar kasuwanci, shedan yana sa mutum ya ringa bori, yana hauka, yana kaza, yana kaza. Sannan kuma sihiri, kai da kanka ka san dole ne yana iya sa mutum harkar ta lalace, yana iya sihiri yakan raba tsakanin mutum da mutum, ka tabbata da wannan ko? Duk haka yana faruwa. To in dai wannan yana faruwa, tabbas addu'a ma akwai wanda yake shiga shamaki tsakanin kai da addu'arka. Tsakanin kai da addu'arka Allah yana ba wasu dama. In Allah ya taimaka a cikin abubuwan da kake karantawa akwai irin abin da yake korar wa'annan shedanu, to an samu abin da ake buƙata. Idan babu kuma, to dole ka nemi tsari wannan shedanin da ke wajen ka kore su, tunda a ko ina mun ce suna nan. Yanzu karatun nan da muke yanzu nan ma suna nan, a halin da ake ciki nan ma suna nan. Me suke? Mafi yawancinsu ba na kirki ba ne, suna lalata wa mutum abubuwan da ya yi ne. Za a baka wurdi a ce in ka je karanta guda 1000 buƙatar ka za ta biya. Shi malamin da ya baka watakila ya bi irin wannan layin ne, yasa buƙatar ta yi ta biya ƙanƙanin lokaci. Kai kuma ka zo ka karanta 1000 har 10,000 kaza, amma kuma Allah bai sa buƙatar ta biya ba. To mafi yawanci a cikin kaso 100 na rashin tafiyar buƙatar ɗan adam, wallahi yana ɗaya daga ciki wajen kaso 55 zuwa 60 ma, wajen kaso 60 wayannan shaidanin da suke a wajen su ake cewa sarfu ɗin malam makan, su ne dalilin su ne abubuwan suke taɓarɓarewa, suke lalacewa. Ka saita komai da komai, an saita ma tauraruwa, an saita ma komai da komai, To in ka san wannan, abu ɗaya ne ya rage maka, ka zo ka ringa karanta irin wannan abubuwa. Kuma abubuwa da dama malamai sun kawo su, malamai manyan manyan littattafai in ka duba za ka ta gani kowane malami akwai abin da suka fi karkata a kansa, wannan aka yi wannan an yi kowa. To mu ma in Allah ya yarda akwai wanda muke aikatawa muke yi, kuma za mu gaya mutane, kowa sai ya riƙe, abu ne ba mai wahala ba. Kowa sai ya riƙe, za mu karanta, kowa sai ya riƙe, sai ya rubuta. To insha Allahu za a samu abin da ake buƙata da izinin Allah. Saboda wannan Allah yana ba su dama ne domin su lalata harkokin mutum. Sai dai watakila idan Allah ya so ba za ka ci wahala ba, sai ka karanta a cikin wasu abubuwan, sai ka karanta irin wannan abin da zai korar da su. Domin ana korar su, domin duk mutumin da zai aiki da turare ko irin alƙalin goma ko wasu irin turare da yake da arwahu, alƙalin goma akwai arwahu, irin su ɗan duwala, irin su Binta Sudan, duka akwai arwahu, in dai masu kyan ne fa, amma akwai arwahu a irin wannan. To in za ka yi aiki da turare ko na hayaki ko na ruwa, in dai na aiki ne, to kamata ya yi ko ba na aiki ba ne, ka fara korar wa'annan abubuwan tukunna, sai ka zo ka fara turaren ka. Ma'ana kai ne za ka zo za ka yi roƙon Allah ko akan wata buƙata taka, za ka yi turare, za ka yi aiki da alƙalin goma, musamman alƙalin goma. Ana yawan aiki da alƙalin goma saboda akwai arwahu na kirki wanda suke taimakawa ba a ɗan adam, kamar wajen addu'a kenan, a buƙatar ana samun ijaba ta cikin yadda Allah. To kai ne za ka yi aiki da turare, to kamata in ka zo ka zauna kafin ka fara aikinka, shine ake cewa miftahul amal, mabuɗin aiki. Irin wa'annan abubuwan hirzi wani zai kori shaiɗanin, wani zai kori shaiɗanin wannan wajen. To irinsu ne in Allah ya taimaka sai in ka karanta sun tafi, an kore su. An kore su, idan ka kore su, in aka gama abin da za a yi, ka tashi ka tafi, to shikenan za su iya dawowa da izinin Allah, su zo su yi abubuwan su, wannan ba ruwanka ne. Yawwa, akwai kala kala ne, watakila za mu iya kawo kala biyu ko kala ɗaya, duk wanda ka ɗauka kai in Allah da babu wata matsala, kowane ana yi. Za mu iya kawo kala ɗaya ko kuma kala biyu, duk dai wanda dai ya kamata in lokaci ya mu dama, to insha Allahu za mu kawo. A cikin abubuwan da ake, in dai wata ibada za ka yi ko cikin dare, kai ko rubutun sha ne za ka yi, ko shan magani, ko wanka da magani, ko shan magani, ko kuma turare a jikinka, ko kuma a ainihin kwanciya bacci ma za a iya yi, ko kuma wasu abubuwa dai irin mugun mafarke mafarke, in Allah da mutum duk mugun mafarkin da ake ana karanta irin wannan abubuwan, duk mugun mafarkin da mutum yake za su kauce, ba zai daina ba. Su kuma in aka karanta, kai din ne sai ka tashi daga wani wajen. In za ka shekara guda a wajen, in dai ka karanta ka shekara guda a wajen, in dai ba tashi kai ka tafi ba, to ba za su taɓa zuwa ba. Amma in ka tashi ka tafi, ko da minti ɗaya kai ka gama abin da ka tafi, za su dawo. In za ka zo kuma ci gaba gobe ma, in za ka zo ka yi ɗaki ne ka shiga halwa ko menene, za ka zo duk lokacin da ka zo na ka kai wannan ibadan ko menene, to za ka zo ka karanta ne. Kuma ana karantawa ne a hawa uku, ko dai a karanta 11, ko a karanta 33, ko kuma a ainihin 41, ya danganta da yanayin abin da ake karanta. To matuƙar an karanta, in Allah da za a sami abin da ake buƙata da izinin Allah. To za mu shiga gadan-gadan. Da farko mun faɗa a irin inda ake yi, idan za ka yi rubutun sha, ko kuma za ka sha magani, ko za a yi turare, ko za a yi wani hirzi, ko za a yi wani magani, ko kuma addu'a ta dare, ko wane ne ma, kowa zai iya aiki da shi. Kuma komai malintan malami yana da irin wa'annan abubuwan. In dai malami ne, yana da irin wa'annan abubuwan hirzi wani zai kori shaidanu. Za ka yi an ce mifitahul amal. To irin wa'annan su ne mifitahul, ma'ana mabuɗin aiki. Ka kori duk wani shaidan da ke zai iya lalata maka harkoki a wani lokacin. Za ka ga in ba Allah ya taimaka ba, abin da ya kamata kai sau uku, sai ka kai wajen su 40, ka ga abin bai yi inda ake buƙata ba. Mafi yawanci za ka ga kai wajen su 40, amma ka ga abin da bai yi inda ake buƙata ba. To mafi yawanci wayannan shaidanun su suke su kuma ba ganin su ake ba. Me yake kore su? Addu'a. Irin wayannan hirzin shi yake kore su daga wajen. Domin ba abin da shaidan ya fi jin tsoro irin addu'a. Ba kara za ka sa ka dake shi ba, ba dukan ba, a'a, irin wayannan abubuwan hirzin nan shine yake kore su da izinin Allah. To da farko mun faɗa mun ce ana iya karantawa guda 11, ko kuma 33, ko kuma 41. Da farko in ka zo Za a karanta sai kai bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai ka ce a bakkin bakkin, ruma yaƙin ruma yaƙin, tarfiƙin tarfiƙin, in sarrafu kifafan wasu ƙalan, ya ayyuhal lazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Bihaqqi ma ji'tum min ajalihi ta'iina in sarafu min ajalihi mu'azzizina mukarramina, zalika takfifun min rabbikum wa rahama. Wa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtata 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 in sarafu ala qada'i hajati. Barakallahu fikum wa alaikum, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shi ake karantawa kafa ɗaya kenan, sai a karanta sau 11 ko kuma sau 33 ko kuma sau 41, duk inda Allah ya sa aka karanta. Bakkin bakkin, ruma yaƙin ruma yaƙin, tarfiƙin tarfiƙin, in sarafu kifafan wasu ƙalan, ya ayyuhal lazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawa infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, qul ma indallahi khairun min al-lahwi min at-tijara wallahu khairur raziqin. Bihaqqi ma ji'tum min ajalihi ta'iina in sarafu min ajalihi mu'azzazina mukarramina, zalika takfifun min rabbikum wa rahma. Wa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtata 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 in sarafu ala qada'i hajati. Barakallahu fikum wa alaikum, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. 41 ko 33 ko 11, in ka karanta ka gama, sai ka ci gaba da aikinka. Idan turare za ka yi, sai ka buga turarenka, na hayaƙi ne, in na shafawa ne, in ma menene, in kuma wurdi za ka yi aikinka, kowane irin aiki ne, in dai na zama ne, zama za ka yi, to akwai wa'annan fa a wajen. Ka gane, ko ina ne nan, ko ina ka sani, kana zama za ka wani abu, to suna nan. Kana zama za ka wani abu, suna nan. In ba sa'a kai ba, su ne suke lalata harkoki. Su suke, ba wai harkokin kasuwanci ba, a'a, su ba ruwansu da harkar kasuwancinka, a'a, ba ruwansu da wannan layin. Ya za a yi harkar addu'a ka ko shan magani? In ka ji an ce har aljani ya lalata maka kasuwa, to ba irin wa'annan ba ne, ba harkar kasuwanci ba ne, a'a, su wajen zaman ka ne da za ka yi wani roƙon Allah ka zauna ka yi. Su ne sarfa ummaral makan. Akwai kaifiya guda biyu, aƙalla ɗaya, biyu, wajen uku, kowace ka ɗauka. In ka ɗauki wannan ta yi daidai. Idan mun kuma kawo wata, idan ita ma ka ɗauke ta, duk wacce ka ɗauka dai za su kauce daga wajen. Idan ka gama abubuwanka, to insha Allahu kana tashi kana tafiya za su dawo, saboda akwai amfaninsu a wajen su ma. Allah shi ya ajiye su, hisa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san adadin yawan wato ainihin rundunar Allah, ma'ana mutanen Allah, bayan Allah, sai dai shi Allah ɗin. Bayan Allah suna da yawa. Nan duk inda kake akwai bayan Allah a wajen, akwai mala'iku a wajen, akwai shaidanu a wajen, akwai rofanai a wajen, akwai bayan Allah, duk suna nan, suna nan, suna nan. To da haka wannan su ne in Allah da kana kora, misali za ka yi aiki da alƙalin goma, in kai wannan ka kore duk wani shaidani, mugun shaidani daga wajen. Idan akwai na kirki, to za su zauna a wajen, za su ringa taya ka da amin, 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 amin. Idan alƙalin goma za ka yi aiki da shi, kana shafa alƙalin goma ka, abubuwa za su bayyana, saboda akwai arwahu a cikin alƙalin goma, ko irin su Binta Sudan, ko kuma irin su a ainihin ɗan duwala da kuma sauran irin su a wato ainihin yake wato kamfani. To duk irin wannan turarukan suna da arwahu. In dai ana yawanta aiki da su, aikin alheri ne. To ana aiki da mafi yawanci ana iya alƙalin goma irin su a kamfani. Idan aiki ne wanda ba mai kyau ba kuma, irin su Binta Sudan da kuma a ɗan duwala da sauransu da ya gani haka. Insha Allah za mu ci gaba. Idan Allah ya sa ba mu dama, za mu kuma kawo wata kaifiyar wacce duk wacce ka ɗauka kai ta yi daidai. In kuma mun ci gaba da karatunmu, to dai insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum.